Bismillahir Rahmanir Rahim. Janna kashi na 13. Goge hawayen nake ina kirba shi ƙarshe na kasa tsaye da ita. Haka hawayen ma sun kasa tsayawa, wani abu nake ji a ƙirjina ya kasa wucewa. Me ke tsakaninki da Usman? Wani mugun buga ƙirjina yayi, sai wasu sabbin hawaye suka fara zuba. Yallaɓai ya Usi, idan na sake jin wannan sunan sai na saba miki, ki kira sa da Usman ɗinsa. Ina shishiƙa ga ruwan hawaye kamar an buɗe famfo nake cewa kamar yayan mu na ɗauke sa, bacin matsayinsa na ƙananka da yayana babu abin da ke tsakaninmu. Dukkan kula da kace ya bani ya bani, bai taɓa cutar da ni ba. Wallahi yallaɓai ya Usman ba zai canza a matsayinsa na wajena, ba zai canza matsayina a wajensa ba. Waɗannan hotunan kuma fa? Ya jefa min wayarsa, ba ta masauki a ko'ina ba sai a ƙirjina. Azabar da nace ta sa na ce da ƙarfi, "Wayyo Allah na!" Da dafe ƙirjin. Sai dai kurin na ji shi a gabana. Inna lillahi, ta ɗauke ki ko? Sannu, ban zata ta doke ki ba. I'm sorry, please, ba na sani. Tattare kafafuna na saka kaina cikin gwiwa ta kurin na fara rera masa kuka mai cike da ƙunar rai. Ba kaɗan ba waya ta doka mun na fulani na ba, wani irin zogi nake ji suna yi min. Ji ne in ba kuka na ba zan iya rasa numfashi na. Bacin zafin da nake ji, turarensa ya zuwa min kaka gida a zuciyata. Ni kaina na san kukan da nake yi ya isa ya ruɗe duk mai saurare na, mai sauraron sa. Tabbas ya ruɗe din, ba abin da yake cewa face "Janna, Janna, please stop crying. I'm very sorry. I don't mean to hurt you. Please, kin ji?" Tunda uwata annan mu ta haife ni ban taba jin abu irin wanda nake ji yanzu ba. Shi kanshi kukan da nake na ji ya canza sauti, sake makale jikina ne saboda yadda nake jin wani yam bai fasa magana ba, kamar ba shi ne ke min ihu a kai ba. Janna, don Allah please ki shiru. I'm very sorry. Ni ne na saki kuka ko? Kaina na daga musu kurin ya limshe idan sai na jan numfashi. To ki haƙuri, stop crying, kin ji? Ba zan sake ba. Tausasa kalamin sa ya sanya dole suka saka kukan na ya ɗauke, wanda ban san ya ɗauke din ba ma. Na ji na yi shiru ne kawai. Sai a zuciya nake a hankali, duk fuska na ta yi zufa. Na ki gogewa daga duken da nake. Zaman dirshan yayi a gabana, na sauke ajiyar zuciya a hankali har ina jin ta cikin kunnuwana. Janna, na ji muryarsa babu kwari a cikin ta. Ya kirawo ni. Can ƙasa na amsa mashi, ya sake cewa, "Dago fuskar ki." Kunya nake ji, ba zan iya kallon sa ba. Kuka fa na sha sosai a gabansa, ta yaya zan iya dago kaina in kalle sa? Ba zan iya hana kaina dago fuskar shi ba. Ba zan iya hana kaina dago fuskar ki ba muddin baki dago ba. Jiya aka yi sa ba shirin na dago, amma ko kusa ban kalle sa ba, ajiyar zuciya kurin nake saukewa. Bai san sadda ya furta, "Ya subhanallah." Zuffar da ta yi sa duk gashin ta ya kwanta a goshinta. Lashes ɗinta sun manne sun kwanta, lips ɗinta sun yi wani ja baki ɗaya, wani annuri take fiddawa. Ransa idan sai kamar zai haukace dan ne yana cewa, "Ba ni wayar." A hankali ɗauko na miƙa masa. An sa yana aje ta gefe saboda baya son sake ganin waɗannan hotuna. Su ne suka gigita shi haka, bai san zai iya mata faɗa sosai haka ba, amma tsananin zafin da yake ji idan ya tuna yadda aka yi hotunan kamar zai haukace. Shiru muka muri kam, ni dai sai ajiyar zuciya nake, gashi na yi mugun takura. So nake yi sallame ni don ba don zan iya rasa kaina a nan, gashi kuma ban ga alamar zai ce na tafi ba. Muryata nake gyarawa don ta shaƙe can ƙasa ƙasa na ce masa, "Zan je na yi aiki." Na faɗa ba tare da na dubi inda yake ba, inda ya zama dirshan ɗin ba. Tazaran mu babu nisa daga inda yake. Na ji ya min magana cikin sanyin rai. "Za ki tafi idan kin ɗago har kin kalle ni." Kamar ya sake tunzura na mai da kaina cikin gwiwa ta kawai, don wallahi ba zan kalli cikin idonsa ba. Bacin ya gama masifa ya zo ya sa ni kuka, shi ne zai tilasta min kuma kallon sa. Me hakan zai amfane sa? Aushi da kika mai da kanki idan Usman ya ba za ki ki kallon sa ba ko, tun da gashi nan a pictures ɗinku kun yi kyawu. Da jin yadda ya magana abin ya masa ciwo, ban san me zan ce na kare mu kanmu ba. Ni na san har zuciyata babu abin da ke tsakanina da ya Usi. Wallahi summa tallahi babu abin da ke tsakanin. Tashi ki tafiyar ki please. Ya katse ni da daga maganar da nake yi. Ban haƙuri ci gaba da bashi, ban haƙura ba na ci gaba da cewa, "Yallaɓai, ko anti Muniyar zaka tambaya?" I said get off. A guje na fita daga ɓangaren nashi har ina bangazar Anisa ban sani ba. Ban tsaya bi ta kanta ba, na yi wucewa ta kawai ɗaki na. Gado na faɗa ina sake rushewa da kuka matsananci. Ba an kara ba na ji an kira magariba, sauran tashi na je na wanke fuska na canza kaya zuwa na aiki. Sannan na fito zuwa kicin. Na san Abba ya saka ran cin tuwo yau. Inda muka haɗu a hanya ta biyo ni har kicin ɗin tana mun magana. Ya dai malama ta, na ga fuskar ki ta ja kamar jan ƙosai. Murmushi ne ina kunna gas na ɗora ruwan tuwon, na buɗe firij don duba abin da ke akwai. Nake cewa ko kuma jan fanke ba. Darewa ta bisa cabinet ɗin kicin ɗin tana cewa, "Ni fa ban gane ba, ya Usman na can na kunci, ke kuma na ga fuskar ki alamun kin sha kuka, me kuke boyewa ne?" Ɗayan kifi da kayan miya na fiddo, ina so na yi masa miyar kuɓewa.
Danga da kifi. Na fara gyara kifin ina wanke shi, nace, "Babu komai fa, kin cika bincike wallahi." Ba wani bincike, gaskiya nake son sani wallahi Janna. Duk wanda ya ga idon ki sai ya ce kin yi kuka. Kar ki ɓoye min please. Ki ɗauka yar uwa, ki ɗauke na yar uwa kuma kawai wata ila zan iya baki shawara. Magana ta yasa na ji kwalla sun sulalo mu ne saurin gogewa. Sai da na gama wanke kifin na tsane shi, na gyara kayan miya zan yi grating ɗinsu. Ta ansa tana yi min. Na ɗauko kuɓewar ina gurza kamar ba zan ce komai ba. Na daure na ce, "Hindu, yallaɓai Asad ne. Na kasa fahimtar abin da yake zargin mu da shi tunda ya sauka yau yake ta faɗa da ɗacin rai sai da ɗacin rai. Yanzu ba da daɗewa ba daga wajensa nake. Faɗa ya rufe da shi wai ya Usi ya buɗe min ido me ke tsakanin mu. Wallahi Hindu, babu komai tsakanin mu. Shi fa ya damƙa amana ta a hannunsa, me yasa zai yi wannan abin? Dan uwansa ne fa. Shin zai ji daɗi ya ji irin zargin da yake mana? Ki bar kukan haka nan don Allah. Ya Asad tsoro yake ji Janna. Ko da ba shi ne ba, kowa ya dole zai ji tsoron faruwar wani abu. Ke ba kamar kowace mace bace ba, na shaida haka. Allah ya miki kyawu da ko mace yar uwarki za ta ji kin ɗauke hankalinta. Ina ga namiji, ba kowane namiji ba ne ba zai iya kau da kanshi akan ki ba. Kuma kina tabbacin cewa shi ya Usman din bai da wani feelings akan ki? Kin shirya kin shiga zuciyarsa kuwa kin gani? Kar ki sauran ɗaukar zafi da ya Asad, kin ji ko? Don Allah, shi yana ganin akan daidai yake ne. Duk sanda muka waya da shi bai da wata magana sai cewar ku yi karatu Hindu, shine kaɗai gatan da za mu iya tsaya muku da shi. Karatun ƴa mace yana da matuƙar muhimmanci, shi yasa na kawo Janna nan gida ba domin aiki kaɗai ba. Ba na son tun kuna ƙananun ku soyayya ta ruɗe mu ta rufe muku idanu ku kasa yin karatu. In kuka yi haƙuri, komai na da lokacinsa. A cikin kalamansa na fahimci ya Asad bai da wani buri akan ki Janna face ya ga kin yi karatu tukuru. Ba ya son wani abu ya ɗauke miki hankali daga wannan burin. Ba da hankali na kaɗai nake sauraron Hindu ba da hankali na kaɗai nake sauraron Hindu ba, da zuciyata da dukkan kunnuwana. Ko maganin sun ratsa na ainihin. Na ce mata, "Hindu, wallahi ko kaɗan ya Usi bai taɓa nuna min yana so na ba, balle har bakin sai kai ga furtawa. Yana bakin ƙoƙarinsa wajen ganin na iya dukkan abin da ake koyar da ni. Da taimakonsa na samu har na kai matakin ɗauko position ɗin da ban taɓa tsammani ba. Ni dai har raina na san ya Usi ba so na yake yi ba." Murmushi ta tana cewa, "Shikenan, tunda kin ce haka, lokaci shine zai nuna mana haka. Amma don Allah kar ki ji haushin ya Asad, shine yake kan daidai." Kusan tare muka yi aikin dinner ɗin da Hindu. Bayan na gama tuwon Abba, muka dafa jollof ɗin makaroni mai kwai da alayyahu. Ta sha magi sai kamshi take. A ranar ban ga wani canji na bacin rai akan fuskar kowa ba. Hasali ma santin girki na kawai ake. Kar ma a ce Abba, dan har kyauta ya mun, ya ban 5,000. Kuɗin da nake samu bana komai da su illa tara. Ina ji a raina kamar akwai rana da za su yi min amfani. Har albashi na bana taɓa komai sai ɗan abin da ba a rasa ba. Wanka na sake na gyara jikina na shirin kwanciya, sai ga kiransa. Kallon kiran ne kamar shine a gabana. Babu abin da yake damun cikin kaina sai hiran mu da Hindu ɗazun. Tabbas na san yana da gaskiya a duk maganganunsa, amma wannan zafin da ya ɗauka yayi yawa. Me laifin ya Usi fi sabilillahi? Ya bashi amana ta ya riƙe, bai taɓa cutar da ni ba. Duk da ina jin kasan zuciyata cewa ya Usi is in love for me, amma ban da tabbas ɗin hakan tunda bai fito fili ya sanar da ni ba. In har da gaske son so na yake yi, me laifi na? Ai ba ni na sanya shi ya so ni ba da zai huce haushinsa a kaina ba. Wata zuciya take ce min, "To in kishin ki yasa duk yake wannan abin fa?" Girgiza kaina nake yi, hakan ma bai ma yiwuwa. Ya ce bai da wani buri a kaina sai ya ga na yi karatu. Idan yana so na yi ƙoƙari zai ya ga ya sanar da ni, ko kuma ya ga ya samu ya mallaki ni, ba zan masa uzuri ba. Shi yasa ma na ji na kasa ɗaukar kira. Duk da yadda gabana yake faɗuwa, ina jin kamar ban yi daidai ba. Tsagwaron ga tsoronsa da ya kama ni saboda faɗan da ya surfa min ɗazun. Cikin 'yan sekon kamar ba shi ba kuma sai da yana lallashi na. Murmushi na ji ina yi saboda abin ya ban dariya, ni kaina dariyar nake ma kaina. Yadda na saki baki ina ta rusa kuka, ina ta rusa masa kuka kamar wata 'yar yarinya. Kiran ne ya sake shigowa, na saka wayar gaba ina kallon number ɗin kamar zan ga fuskarsa a ciki. Har cikin raina so nake na ɗauka, amma ban san me yasa nake son ya ji babu daɗi ba. A taƙaice sai da ya kira biyar ina ta kallon su, zuciyata bata huta da dokawa ba. Kawai ina hango rikicin da za mu yi. Idanunsa yadda suke juyewa kamar ba nashi ba sun fi komai fusgata. Duk da yana cikin mood mara daɗi, kyau suke yi sosai idan suka canza launi. Burum na ji an shigo, saurin tashi ne ina cewa, "Haba dai Hindu, ba knocking? Ashe ma idan ki biyu shine ya Asad na ta kiran ki Janna baki ɗauka ba." Kawai da kai na ce, "Sallan take fa, ni ban ma gani ba. Wai na gaban ki ce min baki gani ba? Kawai da ki ce min wulakanci zaki masa, ya ce ki zo kuma in koma in ce masa ba za ki zo ba." To sai lokacin da ji hankali na ya mugun tashi, durwa ne ina riƙo hannunta kamar zan kuka. "Hindu, please ki ce na fara bacci, don Allah kar ki ce ina gani ban ɗauka ba." A rana ta ce, "Na ƙi da faɗa ɗin tunda abin da na gaya miki ɗazun bai shiga kunnen ki ba."
Har ya Asad ya kira Janna, ya kira ki Janna, kina kallo ba za ki ɗaga ba. Tabɗije, tunda nake da yaya ban taɓa ganin macen da yake bi irin ki ba. Ta juya ta fice. Ko tsaya duba suturar jikina ban ba. Duba suturar jikina ban ba. Na figi hijab da na dawo da ita, na bi ta a kiɗime har ta isa sanda na ji a bakin ƙofa muka karo da ya Usi. Kallon juna muka kamar ba zai daina kallo na ba, sadda kaina kawai ne ina ce masa, "Ya Usi, barka da." Wuce ni kawai ye without said anything. Ban ji daɗi ba saboda ban masa laifin komai ba. Shiga ne da sallama da na rikice. Hindu na iske tsaye, shi kuma yana cikin kujera kan shi ƙasa. Tirikwata wando ne fari jikinsa, sai shirt mai gajeren hannu coffee brown. Duk da bai ɗago ba, kayan sun yi masa kyawu sosai. Kaɗan da inda yake na durƙusa kan gwiwoyi na. Hindu ta ce, "Ya ga ta nan." Ban jira ya ce wani abun ba, na hau kare kaina, baki na har rawa yake. Ba abin da nake gudu irin yadda daga ya ɓata da kuma bana so ya daka min tsawa irin ta ɗazu. Don Allah ya labai, ka haƙuri, wayar silent take, bacci na fara ban ji ba, don Allah kai. Ɗagowar da yana kallo na yasa na kasa a da sawa. Tsoro na je da na ga fuskata, na ga fuskarsa, idan sun limshe sun yi wani iri. Zara ido kawai nake. Hindu ta ce, "Ya, me zan kawo maka? Je ki kwanta, akwai school gobe." Ya, tunda ka iso baka ci komai ba, tea ne na je na haɗo maka? Ban san musu Hindu, ki je na ce miki ko. Ta kalle ni ta maka min harara ta fice daga falon. Abin da ya tada min hankali shine jine na cewa tunda ya sauka yau, yau din bai ci komai ba. Inna lillahi, halan ma kiran da yake min kenan. Ta shiga uku na yi haka kuwa. Ji ne kwalla ta cika min ido na, zan yi magana kenan ya katse cikin muryarsa da ta sanyi sosai. "I'm sorry, na ta doki, ashe bacci ki je ki kwanciyar ki." Yana tashi zai shige ciki, ba sa da na ganni a gabansa ba. A ayan labai, ana tashi zan iya maka koma me kace, don Allah ka yi haƙuri. Idan sake ta lullushewa ga baki ɗaya, babu kuzari tattare da shi. Idanun sai zuba min kamar zai cinye ni. Na saurin ɗauke ido na ƙasa daga kallon da yake mani. Na ce, "Ki je ki kwanta, ba abin da nake buƙata ko?" Hindu ta ce, "Baka ci komai ba tun da ka dawo, don Allah kar ka fushi, zan je na dafa maka duk abin da kake so." Limshe idon sai yana buɗe su kaina. Taku biyu ya ƙara ya iso dab da ni. Dole na rantsa ido na, ina jin wani irin numfashi. Cikin yin ƙasa da murya ya ce, "Kin san yadda kika shigo nan kuwa? Haka ya tabbatar mu ba bacci ke ba a lokacin da nake ta kiran ki." Idanuna duka na zaro kafin na kalli jikina. Riga da wando ne jikina na bacci, wandon iya gwiwa ne yake, hijabin kuma bata wuce gwiwa ba ita ma. Ruɗin da na shiga a sadda Hindu ta zo yasa ban tsaya ɗauko dogon hijab ɗin ba. Duka santalasanta na kafafuna suna waje. Wata irin zabura ne na duke ƙasa na cusa kaina cikin kafafuna. Lulluɓe kafafun da hijabin, ina jin kamar na da ringa marin kaina saboda takaici. Duk yadda nake jin kanshi, dole sai da ya saki siririn murmushi. Durƙusawa ya gabana yana ci gaba da murmushi ya ce, "Aikin gama ya gama ai. Gaya mun me yasa kika ki ɗaukan kirana?" Shi ne kamar zan rusa ihu ya ce, "Saboda ki tada min hankali ko? Idan na sake kiran ki kina gani biki ɗauka ba, a ranar zaki san waye ni. Wato Usman ya koya miki rashin kunya ko?" A zaburar ɗago ina yin kamar zan kuka. Wallahi a ayalla, in kika sake ce min wannan yallaɓai ɗin sai na saba miki. Na sauke kaina na turo baki na tashi daga inda nake. Ji ne kawai ya ce, "Kike zagi na Janna?" Baki na da ido na buɗe ina zarewa na ce, "Na shiga uku, wallahi ban zage ka ba, don Allah ka yi haƙuri." Wani irin kallo yake min ya ce, "Ba zan yi haƙuri ba." Ya ƙi tashi daga gabana balle na samu damar guduwa. Na san da kaina ina cewa, "To karama, ai ban ji me kika ce ba balle in rama." Wallahi fa ban ce komai ba, ta ma zan iya zagin ka? Ni ko ba kai ma bana zagi ma ga baki ɗaya. Ajiya zuciya ya sauke jiya kamar su kwana a haka da ita. Sai ya ji duk yunwar ta fece, shi kaɗai ya san abin da ke fuskarsa a kanta. Me yasa? Wani matsayi ne da ni ban sani ba? Sauke kaina ina jin murmushi na son kubce min. Na ce a hankali, "Yalla au, kai haƙuri don Allah, ina nufin ka fi ƙarfin na zage ka duk laifin da ka yi mu." Wata irin ajiyar zuciya sauke hankali na ci gaba da kallo na kafin cikin lallausan lafazi ya ce, "Shi yasa ce miki ayi, me yasa?" Dan turo baki ne saboda kosawa. Kar ki sake turo min baki tam. Na saka hannu na rufe bakin na ce, "Ka yi haƙuri." Ina jin ki, me yasa? Ka zama wani sashe daga gare ni, zan iya kiran ka dangi na. Ina jin ka kamar yayan mu. Jiya kamar ana shawagi da shi ya sake sassauta murya ya ce, "Dangin ki kaɗai Janna? Matsayin yayan ku kaɗai Janna? I need more." Ba sassa da na ɗago idanuna ina kallon sa ba saboda furucin sa, kasa jure kallon shi ne. Na sai da kaina na ce, "Ni ma kaina ban san iyakar adadin matsayinka ba. Ka ɗauka kana gaba da kowa." Wannan magana ya tsananin tasiri a kansa, huci ya furza yana shafa sumarsa. Ne saurin cewa, "Dare ya yi yallaɓai." Wayyo, na mance wallahi. Girgiza kai yayi kurin don ya san ba iya daina cewa zan yi ba. Dole je ki haɗa min oil na sha, yunwa nake ji Jan, kamar zan mutu.
Ido na zaro, ba za ka mutu ba. Wait, wait, ai yayi kaɗan. Bari na haɗo maka da Indomie. Ban jira cewarsa ba na ruga na fice daga ɓangaren nashi, sai da na saka dogon riga na wuce na ɗora mishi. Wani irin farin ciki nake jin kaina a ciki, ban san me yasa ba, amma ji nake bana cikin wani ɓacin rai. Cikin ƙanƙanin lokaci na gama na je na kai mashi, lokacin har 12n dare ta yi. Tsare ne wai ba zan tafi ba sai ya gama duk spoons ɗin da zai sai mun haɗa ido. Ji nake kamar ina narkewa a wurin, da ƙyar ya bar ni na tafi. To nan za mu tsaya, sai ku.